Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin, dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, albishirinki, albishirinki. Ki wannan sirrin mallakar don juyo da hankalin wanda kike so. Saboda wata budurwar za ka samu tana da saurayi, amma kuma sai kika fahimci saurayin nan naki bai wani damu da ke ba. Yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Ke kuma kin kamu da sonsa, kina sonsa. Amma shi kuma saurayin naki yana nuna miki bai wani damu da ke ba. To in har kina so ki mallake saurayinki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa ya dawo kanki, saboda ra'ayinsa ya dawo kanki, kina so ki juyo da hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka. Za ki mallake saurayin nan naki, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki insha Allahu ta'ala. Ko kuma kina da saurayi kuna ta yin soyayya da shi, kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. To ki amfani da wannan sirri, in dai kin yi shi da kansa zai aiko iyayensa insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma sai kika fahimci shi wannan saurayin naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba. Yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, ke kuma kin kamu da sonsa. Kina so ki juyo da hankalinsa kanki, kina so ki jawo ra'ayinsa ya zuwa gare ki, kina so ki mallake shi. To wannan sirrin idan kin yi shi za ki mallake shi, zai ji ba wata mace da yake so bayan ki insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata budurwa za ka samu tana yin soyayya da saurayinta, ita tana ta so ya turo iyayensa wajen iyayenta a yi magana na aure amma ya ƙi ya turo. To in har kina so saurayinki ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana, to ki amfani da wannan sirri. In dai kin yi wannan, to in aka ce ma saurayinki irin baya wani ma son ki ne sosai, to za ki ga yadda zai dawo ya riƙa son ki sosai. In ma yana son ki to zai ƙara son ki sosai insha Allahu ta'ala. Kuma za ki ga yadda zai riƙa kyautata miki a matsayinsa na saurayinki insha Allahu ta'ala. In ma kin yi kin yi ya turo ya ƙi, yi wannan saurayin shi wannan sirrin shi da kansa zai aiko iyayensa wajen iyayenki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka, idan mace kina so za ki amfani da wannan sirri, to za ki bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi daidai. Idan ƙarfe 1 na dare ya yi, za ki tashi za ki yi alwala. Idan kin yi alwala nan za ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu, ya Wadudu da niyyar saurayi na wane." Sai ki faɗi sunan saurayin naki da niyyar Allah ka mallaka min saurayi na wane, Allah ka mallaka min shi.
Allah ka juyo da hankalinsa kaina, Allah ka karkato da hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa ya zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka lulluɓe zuciyarsa da sona da ƙaunata. Allah ka mallaka min shi. To za ki yi wurdin ya Wadudun kullum 3000 daidai tsawon kwana 7, 3000 daidai tsawon kwana 7, kuma kullum sai da daddare ake yin 3000 daidai tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo fararen zakaru manya guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To in har kin yi wannan sirrin akan saurayinki, za ki ga yadda saurayinki zai riƙa nuna miki soyayya da ƙauna. Za ki ga yadda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki, zai ji ba wata mace da yake so bayan ke. Idan ma da a baya kin yi, kin yi ya turo iyayensa ya ƙi, to in dai kin yi wannan sirrin, shi da kansa zai aiko iyayen nasa, shi da kansa zai turo iyayensa in sha Allah. Da 'yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake mu. Kuma irin mutanen Nijar, Libya, Kamaru, Burkina Faso, Ghana, Gabon, Algeria, Mali, Togo, duka Cote d'Ivoire, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya in sha Allahu. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.